Dukkan yabo ya tabbata ga Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala, mai ɗaukaka dukkan wanda ya masa biyayya ya ji tsoronsa, kuma mai ƙasƙantar da dukkan wanda ya tozarta umarninsa ya saɓa masa. Muna gode masa a bisa ni'imominsa masu girma da dukkan abun da ya jibinta mana na alkhairai. Muna gode masa a bisa ni'imominsa manya-manya da abun da ya ba mu na alkhairan duniya da lahira. Muna shaidawa babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne. Ubangiji Ta'ala shi kaɗai ne, ba shi da abokin sarayya, ba abun bauta sai shi, ba ma bautawa kowa sai shi. Muna shaidawa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawansa ne, manzonsa ne, shi ne mafi alkhairin dukkan bayinsa da ya zaɓa, shi ne mafi alkhairin manzonni waɗanda ya zaɓa mana. Ubangiji Ta'ala ya masa salati da taslimi da alayensa da sahabbansa da dukkan wanda yake bin shiryansa. Bayan haka, ku ji tsoron Allah, ya ku bayin Allah, haƙiƙanin jin tsoronsa. Ku yi riƙo da igiya ta musulunci, ita ce la ilaha illallah. Ku sani cewa dugaduganku ba za su iya tsayuwa a cikin wutar jahannama ba. Ubangiji Ta'ala yana cewa dukkan wanda ya kafurce wa ɗagutu, shine abin da ake bautawa ba Allah ba, yayi imani da Ubangiji Subhanahu wataala, wannan yayi riko da igiya mai ƙarfi wacce ba ta tsinkewa, ita ce igiyar la ilaha illallah. Ubangiji Ta'ala mai ji ne, mai ilimi ne. Kuma Allah Ta'ala ya ce dukkan wanda ya miƙa wuyansa zuwa ga Allah yana mai kyautata imaninsa da ayyukansa, hakika ya yi riko da igiya wacce ba ta tsinkewa, ita ce la ilaha illallah. Kuma dukkan al'amura suna komawa ne zuwa ga Ubangiji Ta'ala. Ya ku musulmi, hakika imani da ranar lahira da dukkan abin da ke cikinta na kyakkyawan sakamako ko uquba ɗaya ne daga cikin rukunin addinin musulunci, kuma ɗaya ne daga cikin ginshiƙai manya-manya na musulunci. Hakika Ubangiji Ta'ala ya sanya wasu alamu kafin tashin alkiyama wanda suke nuna mana a yanzu cewa alkiyama ta kusa. Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya ce, shin mutane suna jiran alkiyama ta tashi ne kafin su yi imani? Ai bara ta zo muku ba sai kwatsan, ba tare da kun sani ba. Wani ma yana kasuwa ya buɗe shagonsa yana ciniki, ya buɗe kayan yana nuna mai sai kawai sai alkiyama ta tashi. Wani ya ce bari in je na yi cefene in kawo muku, kafin ya dawo wajen iyalinsa ya kawo cefenen alkiyama ta tashi. Saboda haka alkiyama za ta tashi kwatsan ne. Hakika kuma alamominta sun bayyana. Ubangiji Ta'ala yana cewa al'amarin Allah ya zo, shine alkiyama, kada ku tsaya kuna gaggawan zuwansa. Tsarki ya tabbatar ma Ubangiji daga abin da kuke masa shirka da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya ambaci tashin alkiyama, idanunsa suna yin ja, kuma sautinsa ya ɗaukaka, fushinsa ya yi tsanani. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Muslim daga Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu ya ce manzon Allah sallallahu ya kasance idan yana huduba akan abun da ya tafi tashin alkiyama, sai idanunsa su yi ja, sautinsa ya ɗaukaka, fushinsa ya yi tsanani, kai ka ce yana yi wa rundunar yaƙi gargaɗi ne, yana cewa ga abokanin gaba sun zo muku da safe ko sun zo muku da yamma. Manzo Allah sama yana cewa an aiko ni ni da tashin alkiyama kaman wa'annan yatsun nawa guda biyu, wato yatsa ta nuni da tsakiya, ma'ana tazaran ɗan kaɗan ne. Ya ku bayin Allah, haƙiƙa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sukan zauna su dinga tattauna abun da ya shafi al'amarin tashin alkiyama domin ya ƙara musu imani. Huzaifa radiyallahu anhu yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wata ran ya fito wajenmu, sai ya samu muna tattaunawa, sai ya ce menene kuke tattaunawa? Sai suka ce muna tattaunawa ne dangane da tashin alkiyama. Shikenan manzon Allah sallallahu alaihi ya ce alkiyama ba za ta tashi ba har sai alamomi guda 10 sun bayyana. Sai ya ambaci daga cikinsu akwai hayaki wanda zai zo ya tirnike duniya gaba ɗayanta, ko ina ta ruɗe da hayaki. Sannan akwai dujjal wanda zai bayyana yana ɓadda mutane, yana cewa shi Allah ne, duk wanda ya imani da shi ya kafurta. Ko dai dujjal na asali, sannan kafinsa kuma akwai dujjalai na mutane waɗanda suke ɓadda al'umma, suke ɗora su akan ɓata suna cewa shirya ne. Sannan akwai dabban da za ta bayyana wanda za ta dinga yi wa mutane magana. Sannan kuma akwai fitowar rana daga ta inda take faɗuwa, shine yamma. Sannan kuma akwai saukowan Annabi Isa alaihi salatu wassalam wanda zai sauka ya je Falasɗin ya kashe wato ainihin dujjal. Akwai bayyanan Yajuju da Majuju, wasu fitinannun mutane waɗanda za su hana duniyan sakat idan sun bayyana. Sannan akwai kuma girgizan ƙasa da za a yi guda uku manya-manya, za a yi a gabacin duniya, a yi lebur da al'umma.
Sannan a yi guda ɗaya a yammacin duniya, a yi ɗaya kuma a tsibirin Larabawa. Sannan ƙarshen alamun shine wuta ne za ta fito daga Yaman, daga wani gari da ake ce masa Adan, ta dinga kora mutane zuwa ga farfajiyar alkiyama. Za ta kwana inda suka kwana, ta wayi gari inda suka yi wayi gari, ta yi hantsi inda suka yi hantsi, ta yi yammaci inda suka yi yammaci. Za ta dinga kora su, ba za ta rabu da su ba dare da rana har sai ta kawo su farfajiyar alkiyama. Ya ku bayin Allah, wayannan su ne alamomin alkiyama manya-manya. Idan suka bayyana, duniya ta wargaje, alkiyama ta tashi. Kuma idan suka fara bayyana, to ɗaya yana bin ɗaya ne, wato kaman tsakiya ne a tsinka ta. Idan baka san tsakiya ba, kaman carbi, idan ya tsinke, duk sauran 'ya'yan su ma da su biyo. To haka nan alkiyama idan ta zo tashi. Ubangiji ta'ala yana cewa sanin gaibu na sammai da kassai nasa ne, al'amarin alkiyama kamar ƙittawan ido ne ko abun da ma bai kai haka ba. Hakika Ubangiji ta'ala mai iko ne akan komai. Saboda haka mu ji tsoron tashin alkiyama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kowace alama guda ɗaya idan ta bayyana, to lalle sauran alamun su ma suna biyowa baya, kuma ba tare da daɗewa ba. Saboda haka da zaran manya-manyan sun fara bayyana, to wannan alama ne alkiyama ta zo tashi. Hadisi ya tabbata a cikin Musnad na Imam Ahmad, ya ce ai alamomin alkiyama kamar tsakiya ce wacce aka tsara ta a cikin zarenta. Idan aka yanke zaren, zaka ga tsakiyan yana zubewa ɗaya yana bin ɗaya, kamar carbi ne ka tsinka shi, zaka ga sauran sun biyo, wato ƙwaya ɗaya da ya fara zubewa. Ya ku muminai, ya ku bayin Allah, haƙiƙa alamomi da yawa ƙanana na tashin alƙiyama sun bayyana. Ubangiji ta'ala yana cewa iqtarabati sa'atu wa shaqqa al-qamar, alƙiyama ta kusata domin wata ya tsage. Wannan mu'jiza ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da kafurai suka nemi yayi addu'a wata ta tsage biyu bayan ta kai daren 14, manzo sun yayi addu'a wata ta rabe biyu, rabi ya faɗi a ɗaya dutse, rabi ya faɗi a wani dutsen daban. Wannan tashin alkiyama ne, alamu ne na tashin alkiyama wanda ya riga ya bayyana. Ai ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ma alama ce ta tashin alkiyama, domin shine annabi na ƙarshe gaba ɗaya, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa an aiko ni ni da tashin alkiyama tare, wato na zo a ƙarshen duniya ne, kusan tare aka aiko mu da tashin alkiyama, har ma yana cewa ta kusa ma ta rigaye shi, wato saura kaɗan ta riga shi zuwa. Imam Ahmad ya ruwaito wannan hadisin. Yana daga cikin alamomin tashi alkiyama fitintunu su dinga bayyana dare da rana, a dinga cakuɗa ƙarya da gaskiya, manya-manyan fitintunu har ma ka kasa gane wai a ina gaskiyan take. Kamar yadda Ubangiji ta'ala yake wa Yahudu kashedi, ya ce kar ku cuɗanya ƙarya da gaskiya, ku ɓoye gaskiya alhalin kun sani. Yana daga cikin alamomin tashin alkiyama a cakuɗa ƙarya da gaskiya, a nuna maka cewa gaskiyan ce har ka kasa gane ma to a ina gaskiyan take. Wancan ya ce ma kaza, wannan ya ce maka kaza, wannan ya kashe musulmi, wannan ya kawo shirka ya ce shine addini, wannan ya kawo bidi'a ya ce shine musulunci, shine ainihin sunna. Abubuwa su cakuɗe a kasa gane ma mutum in ba ilimi ne da shi ba zai iya gane ina gaskiyan take ba. Wannan dukkaninsa alamu ne na tashi alkiyama. Kuma imani zai girgiza har ta yanda mutum zai wuce kabarin wani ya dinga birgima akan kabarin, saboda al'amura sun cakuɗe, shari'a ta caccanja, ya dinga cewa ina ma ni ne a cikin wannan kabarin, wato zai burin ina ma shi ne ya mutu yana cikin wannan kabarin, saboda babu abun da ke tare da shi sai dai bala'i. Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu ya ce zamani zai zo muku wanda da ɗayan ku dai samu mutuwa ana sai da ita da zai sai ita. Duk da yanda ake gudun mutuwa, idan alkiyama ta zo tashi fitintunu da su yawa, mutum ya dinga neman ina ma mutuwan take, inda ana sai da ita kasuwa da zai je ya saye ta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haƙiƙa kafin alkiyama ta tashi akwai fitintunu da za su bayyana kamar yanki na dare mai duhu, wato duhu kan duhu, ka kasa gane ina ma ka miƙa, ina ne yaya addinin kan ma yake, ka kasa ganewa. Mutum zai wayi gari yana mumini, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kafin yamma ya zama kafuri, ko da yamma yana mumini yana musulmi, amma kafin gari ya waye ya zama kafuri. Imam Ahmad ya ruwaito wannan hadisin. Wato duk wata fitina mai sauƙi ne idan bata taba addinin ka ba. Fitina da za ta taba maka imaninka da tauhidinka, wannan ita ce babbar fitina, wanda kana ganin kai musulmi ne alhalin kuma kai ba musulmi ba ne. Hadisi ya tabbata cikin Sahihi Muslim daga Abu Huraira radiyallahu anhu, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ku yi gaggawa wajen ayyukan alkhairi, saboda akwai fitintinun da za su bayyana kamar yanki na dare mai duhu. Mutum zai wayi gari yana mumini, amma kafin yamma ya zama kafuri. Ya wayi gari ya zama da yamma yana mumini musulmi, manzo Allah ya ce kafin gari ya waye ya zama kafuri, zai je ya dinga sai da addininsa saboda wani abun duniya. Manzo ya ce mu yi gaggawa wajen ayyukan alkhairi. A sai idan ka riƙe addininka, ka riƙe ayyuka na alkhairi kana yi, ka ji tsoron Allah, tsakaninka da Allah kake addinin, to waɗannan fitintunun ba za su same ka ba. Ubangiji ta'ala zai ji tausayinka, ya ɗora ka akan tafarki madaidaici, ya ɗora ka akan gaskiya. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Amma idan ba haka ba, to za ka je ka sai da addininka saboda duniya. Yana daga cikin alamomin tashin alkiyama ƙarancin ilimi da bayyanan jahilci, har ya zama mutane ba sa iya gane abubuwan da Ubangiji ta'ala ya wajabta musu, saboda jahilci ya musu katutu. Hadisi ya tabbata a cikin wato Sahih Bukhari da Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Ubangiji ta'ala ba wai zai karɓi ilimin ba ne ya ƙwace shi daga zukatan su malamai, a'a, zai dinga ɗaukan malamin ne ɗaya bayan ɗaya suna mutuwa, har mutane su wayi gari babu malami a tsakaninsu, babu malamai na Allah a tsakaninsu, sai su riƙi jahilai a matsayin su ne malamansu, sai su dinga musu fatawa, suna tambayansu, su kuma sai su ba da fatawa ba tare da ilimi ba, sai su ɓadda mutane kuma su ma su ɓata. Saboda haka wannan alama ce ta tashi alkiyama. Huzaifa radiyallahu anhu ya ce manzon Allah sassuma ya ce ilimi zai tsufa, zai diddige kamar yadda zanen tufafi yake tsufa, kamar yadda tufafinka in yana sabo zanensa kyalkyal, yau da gobe ana wanke shi har a kasa ganin zanen. To haka nan kafin alkiyama za ta tashi, kafin alkiyama ta tashi za a nemi musuluncin a rasa shi, a kasa gane ina ma addinin yake, kuma har ya zama na mutane ba su san ma meye azumi ba, meye sallah, menene aikin haji, menene zakka. Sallah an daina yi, zakka an daina fitarwa, aikin haji ba a yi, azumi ba a yi. A dare ɗaya za a zo a ɗauke wato alƙur'ani, sai ya zama na babu aya ɗaya a tsakanin mutane. Kuma sannan a samu wasu jama'a a cikin mutane, mutum ya dinga tinƙaho, a samu wani dottijo tsoho ko wata tsohuwa ta ce wallahi mu kam mun samu iyayenmu suna faɗan wata kalma, ita ce la ilaha illallah, ba za mu gushe ba muna faɗan kalma. Wato la ilaha illallah ita kaɗai za ta rage, nan ma tsofaffi ne za su dinga faɗanta, suna tuna iyayensu da kakanninsu da suna faɗan la ilaha illallah, sai su ce to mu kan ba za mu daina faɗan la ilaha illallah ba. Amma sauran mutane gaba ɗayansu wato sun narke sun faɗa a cikin sirka. Ubangiji ta'ala ya kare mu, Allah ya sa kar mu kai wannan lokacin. Sannan wato la ilaha illallah ita ce ƙarshen kenan abun da zai saura daga cikin wato alamomi na addinin musulunci. Ya ko musulmi, haƙiƙa alƙawarin Allah gaskiya ne, alƙiyama za ta zo babu kokonto a cikinta, rana za ta fito ta yamma ta inda take faɗowa, idan ta fito ma'anansa alƙiyama ta tashi kenan. To a lokacin idan mutane suka ga rana ta fito ta yamma, kowa sai ya imani, ya tabbatar da alƙiyama za ta tashi. To a wannan lokacin ne imanin mutum ba zai amfane shi ba, haka wasu ayyuka na alkhairi da zai yi ba za su taɓa amfanansa ba. An riga an kulle iya ayyuka alkhairin da kai a baya, shikenan nan gaba ba za ka sake yi ba. In kana da wasu zunubai ba za a karɓi tubanka ba a wannan lokacin, saboda rana ta riga ta fito wato ainihin ta yamma ta inda take faɗuwa. Hakika duniya ta sanar da cewa fa ta ƙare kuma ta juya tana mai gaggawa, alƙiyama ta kusata. Hakika dukkan wanda ya rafkana baya ayyukansa, lokutansa za su tafi. Duk wanda ya tarafkana baya addini baya ibada, ya sani lokutansa suna tafiya, sannan kuma asaransa za ta tsananta a lokacin da zai yi nadama. Hakika bururruka an riga an toshe su, rayuka da su ƙare, nan gaba babu wani maganan buri, babu wani maganan abun nan rai, dukiya ma za ta yalwata kafin alkiyama ya tashi. Manzo su ya ce za a dinga yawo da kuɗi ana cewa ga miliyon 100 an baka fi sabilillahi, sai ka ce wa mutum wallahi da jiya ka zo da na karɓa, amma yanzu kan ba na buƙata, saboda babu abun da zai yi da wannan wato ainihin dukiya din. Saboda haka rayuwar ɗan adam kamar takarda ne za a ainihin naɗe ta, kuma ɗan adam yana nan kamar fure ne yana yanƙunewa. Akwai lokacin da dukkan wayannan abubuwa na duniya za a wayi gari ba su da amfani ko ɗan kaɗan. Dukkan wanda ya biye wa burinsa zai manta da ayyukansa na Allah, zai manta da ayyukansa na addini. Dukkan wanda ya rafkana wato daga ainihin ayyukansa na alkhairi, to zai rafkana kuma daga ajalinsa. Mai arziki wanda ya sa'a Shine wanda ya tanadi domin tashin alkiyama, ya yi tanadi na ayyukan alkhairi domin ƙaura daga duniya zuwa ga alkiyama. Wani daga cikin malamai ya ce, ina mamakin mutumin da yake damuwa da ɓacin rai saboda ya samu tawaya na arziki, wato ya ɗan yi asara na dukiya, sai ya dinga damuwa, amma kuma baya damuwa akan wato raguwan da rayuwarsa take yi. Kullum idan yini ɗaya wuce, ai kwanakinka suna raguwa ne, me yasa baka damuwa? Inda kuɗinka, jarinka zai dinga ƙasa ƙasa yana raguwa, zaka shiga tashin hankali. To ai rayuwarka kuma kullum gari ya waye wato raguwa take, me yasa baka shiga tashin hankalin cewa yanzu ka kusa ka mutu, kullum rayuwanka raguwa take yi? Inna lanafrahu bil ayyami naqta'uha wa kullu yawmin madha naqasun min al umri. Kana farin cikin ka wayi gari sauran kwana kaza, na yi shekara kaza, amma kana manta cewa rayuwarka ne take raguwa, kullum kana ƙara wato kusantan kabari ne. Me yasa baka damuwa akan wannan? Amma idan arzikinka yana baya baya kake shiga tashin hankali. Ya ku bayin Allah, ku yi ƙoƙari wajen ibada, ka yi kuka akan kurakurenka, ka gudu daga azabar Ubangiji subhanahu wataala, ka ɗaga murya da sauti wajen kuka abin da ya shafi wato halin da kake ciki da zunuban da kake ciki, domin Ubangiji ta'ala ya ji tausayin kai gafarta maka. Wanda aka yi masa gaman katar, wanda ya sa'a shine wanda ya sarrafa dukkan burinsa zuwa ga lahira, ya yanke bururukansa na duniya. Ubangiji ta'ala yana cewa kuna fifita rayuwar duniya akan lahira, lahira ko ita ce tafi alkhairi. Sannan Ubangiji ta'ala yana cewa iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Alkiyama ta kusa fa, mutane fa an kusa a fara musu hisabi, amma suna nan sun bijirewa Allah, suna cikin rafkana, ba sa lura da irin wa'annan abubuwan. Saboda haka mu yi guzuri domin tashin alkiyama. Kar ka yadda ka yi tafiya ba tare da kana da guzuri ba. Akwai bayin Allah na gari suna nan dare da rana suna yi wa Ubangiji ta'ala da'a domin wato su samu kyakkyawan sakamako ranar alkiyama. Kuma tafiyan nan tare za ku yi ta. Yanzu za ka yadda ka yi tafiya da wanda yake da guzuri kuma ba zai baka guzurin ba, kai kuma ya zama baka da guzuri, lalle za ka yi nadama a wannan ranan. Za ka shiga tashin hankali da wahala lokacin da za a kira ka a ce wane dan wane, jikan wane, baka riƙe addininka da kyau ba, baka bauta wa Ubangiji ta'ala ba, ka rudu wato ainihin da rayuwar duniya. Ibadallah, inna Allaha amarakum bi amrin bada'a fihi bi nafsi wa thanna bi mala'ikati wa ayyaha bikum ayyuhal mu'minin wa qala azza min qa'il inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم وبارك وعنئم على عبدك نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين وانصر عبادك المجاهدين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم رب جبريل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله الجليل يذكركم واشكروه على نعمه الجليلة والدقيقة يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.